صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa musulmi da muka tawo a nan majalisi mai tumba albarka, wanda idan muku manta ba, mun ji inda wannan Ƙuraishawa suka samuwa nasuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai sa akan ba wanda zai fita kuma ba wanda su ma zai zuba su, an kiyaye su, an kewaye su. Kuma to hakan Abu dai Ɗalib, duk da cewa an kewaye su ne ba fita ba wani abu, duk da haka shi dai ya kasance na kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da agogon bacci ne, domin cewa idan za a bacci yayin da yake yi daga domin kila a cikin dangin nasa za a iya son awa da suke mai manzon Allah ƙiyayya, ba irin su Abu Lahab, ai a cikin dangin shi ma yake, yana cikin dangin Abdul Muttalib ne. Kun ga ya kira sai dole ya shigo, to kila shi ma ɗin zai iya ya haɗa baki da su Qurayshawan su ce za su ba shi kaza, Abu Lahab ɗin ya kashe manzon Allah. Duk da watakila haka, amma to kila a cikin zuwa a samu wanda suke manzon Allah hasara. To za ka ga dai manzon Allah kowa za a kwanta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ko idan aka kwanta ko ya gama bacci sai tashi tashi manzon Allah ya canza mashi gun kwana, ya canza shi ya sa shi a gujin wani, domin cewa idan ka tashi yin aika aika ka taso za ga wani kai ka shirya cewa wani za ka mako buƙata so ka ga wani sai ka rikici, shi kuma wancan yana da ƙoƙarin yin wannan kuma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yake caccanza gujin kwanciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama da cewa ana cikin haka dai manzon Allah ya ga har yanzu ba a fito daga wannan abu ba, sun dai ki bari su fito. Manzon Allah ya je gujin Abu Talib ya ce mishi, wai shin wa'annan Qurayshawa me suka yi ne da suka samu a cikin wannan isar ba wanda zai zo ma ba za mu fita ba? Ya ce ai sun bubuta wasu bubutu ne sun sakala a gujin Ka'aba, ba su taɓa sauke ta ba, ko kuma sai sun cika alƙawarin har sai an mutu da kawai sun kashe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, a tun yaushe Allah ya aiko ta dabba ta shanye wannan abun, sunana dai da sunan Ubangiji na duk babu. Kuma kila zai iya zama su ce Muhammadu wai yana kiran mu da wai cewa wai Ubangiji ya aiko shi a gujen maganan ƙarya. Kan ga isgilancin su, sunan Allah da sunan manzon Allah za a goge, sai dai kawai maganar su da isgilancin su na banza shi za a ce, amma dai sunan manzon Allah da sunan Allah ba su. Manzon Allah ya ce mishi ai duk babu. Ya ce babu. Ya ce Ubangiji na ya sanar da ni haka. Ya ce to ana cikin haka wasu wanda suka ji suka shirya suka fito. Bayan sun fito Qurayshawa suka gani suka shirya cewa a za a zo a yi sulhu kenan. Suna ganin suka fara shirin cewa za a yi sulhu, Qurayshawa suka gyara zama, suna zuwa su ganin su za a yi sulhu, sai suka an fara musu wani magana cewa mun ji labarin kai wani bugutu kun sakala a gujin Ka'aba ba za ku soke ba, a sai an fito muku da Muhammadu. Kafin ma su fara ba su labarin akan asalin abun, sai ga Abu Ɗalib ya fito, suka ce a za a yi sulhu yanzu ne kuma matsa. Ya zo shi ma ɗin su a ganin su za a yi sulhu. Bayan ya zo Abu Ɗalib shi ma ba su labari da cewa menene kuka buguta a wajen Ka'aban nan, mun ji kaza da kaza da kaza. Suka ce tabbas mun buguta. Ya ce to ni Muhammadu, annabi Muhammadu ya faɗa min cewa butun nan da kuka yi sunan shi da sunan ubangijin shi tas babu. Suka ce babu. Ya ce ubangijin shi ya sanar da shi. Suka ce aje. Ya ce to da sharaɗi, ni kuma a alƙawari idan aka ɗauko aka ga akwai sunan shi da kuma sunan ubangijin shi, to kaga kada ku ba mu a hisar ɗin nan kullum ku ba mu a hisar. Amma ko idan aka cewa ba sunan shi ba kuma sunan ubangijin shi, sai kun ƙale mu. Suka.
Ce mun je. Qurayshawan suka ce kun yadda? Suka ce kun yadda. Tunda Qurayshawan su sun tabbatar sun buhuta. Da gudu maza maza suka je suka ɗauko, aka buɗe abin da suka buɗe. Bayan sun buɗe, daga ɗan fako-fako suka fara ganin alama. Ka ce a dai ware ta dukanta. Aka ware tas, suka gani duk gurin sunan Allah da manzon Allah, kawai sai suka wajen Allah shi babu komai. Ba wai an cinye ba na, akwai gashi nan dai babu. Amma dai izgilancin sun ne dai akwai Allah dai da manzon Allah babu. Aki suka ce kun dai gani, kun tabbatar. Ai suka ce kai, ban taɓa ganin babban tsafi kamar wannan ba, taɓa ganin babban tsafi kamar wannan ba. Da masu magana su kenan yaddan da kawai sai dai su ce ai sihiri ne, ai sihiri ne. Suka ce ko dai ma menene, ku dai gani ba, mun fita daga Isa. Suka fita daga Isa ɗin nan, ba wanda zai iya tare su. Manzon Allah dai ya ci gaba da kiran akan addinin musulunci. Ana cikin haka ne manzon Allah ya yanke shawara da cewa zai ɗau hanya ya je zuwa ga mutanen Ɗa'ifa yanzu, wanda wayannan mutanen Ɗa'ifa su dama suna gefen yankin garin Makka ne, yan gefe-gefen garin Makka ne. Manzon Allah ya yanke shawara akan haka, akan cewa manzon Allah ya sa watakila sa musulunta kuma manzon Allah ya samu mafaka a nan guri. Ya je manzon Allah ya kira su misali su ba addinin musulunci, ya kira su, ya kira su, yi musu kiran. Ya ƙarƙi suka ƙi, suka wulaƙantar da manzon Allah, suka ma sa ya su jajjefa manzon Allah, suna wulaƙantar da manzon Allah, suna tozartar da manzon Allah, har sai da jini ya fara zuba a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka maka Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da mala'ika Jibril ya ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah ya bashi musarrafan ƙasa, dukkan da ya ga dama da ita zai iya. To wa'annan mutanen da ifa, ya Rasulullahi, me kake so a musu? In yankin jama'an kaɗai da suka maka ne, ko kuma duka ɗa'ifan ne a juya ta a kife, menene ya Rasulullahi? Ko kuma yankin kaɗai jama'an da suka maka su iyakansu inda suke a kifata, ko dai ya Rasulullahi, me kake so a musu? Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. To Allah ka shige wayannan mutane don su ba su sani bane. Da Allah ya haƙuri, bai ci an musu kaza kai kai tsaye ba, sai ya ce musu haƙuri domin Allah ba sani bane, Allah shirye su. An gashi addu'a manzon Allah ta tabbata, suka dudu suka musulunta, yawancin su suka musulunta suka ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mu ba ka muke, manzon Allah ya musu haƙuri. To dai mutanen ɗa'ifan nan manzon Allah ya koma zuwa ga garin Makka bayan wulaƙancin da wa'annan mutane suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka ne suka mishi, kuma Allah ya faranta ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Mazan to abin da manzon Allah yake so shine ji ka zo ka ce za ka musulunta, manzon Allah yana farin ciki. Ko mutum ya ce a kira mishi Annabi Muhammadu zai zo ya musulunta, ya zo ya ba shi addinin musulunta, ai manzon Allah yana jin daɗi. Ita ma ƙoshon suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi kana ji mai za ka musulunta, zai zo maza maza ko me za ka mishi. Dama abin da suke ɗauka kenan. Sai cikin hanyar tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum mai suna Addas ya zo hanya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo cewa yana neman addinin musulunci, yana so ya musulunta. Ya faɗa manzon Allah sunan garin cewa ga shi zai garin da yake. Manzon Allah ya ce ah, garin wani annabin Allah Yunus bin Matta. Sai kawai mutum ya ji mamaki, ya ce annabin Allah annabi Yunus. Manzon Allah ma ya faɗa mishi hadda cewa bin Matta. Mun san dai annabi Yunus ko? Manzon Allah ya faɗa mishi sunan, ya ce ah, sunan garin annabi Yunus. Manzon Allah ya kama da bin Matta. Tunan ko ya ji mamaki, mutumin can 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 wannan shi kuma san ji. Ya ce mishi wai kawai asalin da kai ne haka sani? Ya ce Allah Ubangiji na. Da ki anan mutumin nan bai tsaya cewa kawai ya Rasulullah ka bani izinin maka sujada ba. Ba wannan a lokacin kawai shi ya kife mu manzon Allah sujada. Bai za tambaye tambaye manzon Allah ce tashi. Allah ce mishi tashi. Bayan ya tashi manzon Allah ya ce mishi ai ba wanda ake musu sujada illa Allah, atasjudu illa lillah, kada kai mun sujada sai da Allah. Ya ce shi a bashi kai addinin musulunci. Manzon Allah ya bashi addinin musulunci, ya karɓa addinin musulunci. Ya ce wa addinin musulunci yana daɗi. Saboda jan abin da ya faru gaba a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad ya rabbal alamin.